Littafin Matar Soja kashi na uku na cikin zango na biyu. A cikin kashin da ya gabata kun ji cewa Kushan irin matasan nan ne da ake kira Casanova, wanda ya amfani da mata 36 a dawowarsa kawai daga karatu. A inda cikin matan nan ne akwai ɗaya daga cikin ƙawayen Nur, wato Jamila, wanda ya tona mata asiri a ranar ɗaurin aurenta. Hakan ne ya sa Nur ta tsane shi tsana mai tsanani, har take jin cewa tamkar ta tsane shi ne shekaru da yawa da suka gabata. A lokacin da Kushan ya fara ganinta gani na farko, sai kuma ya ji ya ƙaunace ta, wanda yake tamkar ƙauna ce wanda ta yi shekaru da dama. A nan muka tsaya cikin kashi na biyu, inda za mu ci gaba a cikin kashi na uku, wanda ni Ismail Modibo Zaria na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto halin yanzu, littafin Matar Soja kashi na uku na cikin zango na biyu. For more updates, get in touch with Ismail Modibo Zaria at +T3490 2599 1975. Subscribers on youtube.com/Dausayin Littafan Hausa, like us on facebook.com/Dausayin Littafan Hausa, follow us on instagram.com/Dausayin Littafan Hausa. Nur, wannan rana ta kasance na hau Facebook kamar yadda na saba. A People You May Know na haɗu da Kushan Sharif. Na yi duba zuwa ga profile ɗin da ya sa. Hoto ne wanda babu komai a jikinsa, wato tumbur yake, sai dai daga kafa ɗaya, daga kafa ɗaya da ya yi ya sa ba a ganin zakarinsa. Zaune yake ya jingina jikin majingini bakin swimming pool, ya sa gilas, ya ɗaga hannunsa sama, ya dafe kai, ya yi murmushi. Lokacin da na yi arba da wannan hoton, sai na tsinci kaina a mai ƙura masa ido har na tsawon wani lokaci da hankali na ya tashi, domin kuwa Kushan yana da surar da zai tada hankalin kowace ƴa mace da ta yi gigin kallonsa. Da sauri na wuce shi, gabana yana faɗuwa, sai dai ko da na wuce shi zuciyata bata daina zana mini shi ba. Nur, ya zamana da na runtse ido shi nake kallo. A taƙaice dai ranar ban yi wani abin arziki ba saboda tunaninsa da ya yawaita mini a zuciya. Na kashe data, na sauka na kwanta. Amma me kike tsammani? Ko da bacci ya kwashe ni, mafarkinsa na riƙa yi, gashi yana rungumata, yana min kiss and all sexual activities. Hakan ya matuƙar ƙara tada min hankali. In dai taƙaice miki labari, Nur, na kwana 2 a wannan hali. Rannan dai na ce bari na yi search na sunansa. Nan da nan ya bayyana. Abin mamaki, wai sai na ga ai ɗan Kaduna ne ma. Na bi profile ɗinsa, na ga hotunansa barkatai da waɗanda ya ɗauka a Ghana, ya sa na gane a Ghana ya yi karatu. Yawancin hotunan da yake ɗauka suna nuna tsiraicinsa da kuma ƙalilan da ya yi shigar mutunci. Gaskiya ne hakan ya ƙara sa ni kamuwa da sha'awarsa. Saura ƙiris na danna masa add friend, sai na fasa, saboda gani nake zan ci amanar Muhammad. Na yi saurin fita profile ɗinsa, na ci gaba da abin da ke gabana tare da fatan sirri shi gaba ɗaya a zuciyata. Bayan kamar kwana 7 ina duba friend request, mamaki sai na ga Kushan Sharif. Ai kuwa da sauri na accept, duk da haka ban yi masa magana ba sai da ya fara mini "Hi baby" ya fara turowa. Na yi murmushi tare da tura masa salam. Ya ce, "Ya yau ɗin ne?" "Alhamdulillah, da fatan kina lafiya da ke da family naku gaba ɗaya." Kafin na tura masa reply ya sauka. A taƙaice haka muka so chat, text, audio, WhatsApp, video call. Bai taɓa mini kalaman banza ba waɗanda za su bayyanar da shi a matsayin ɗan iska. A kullum yana nuna matuƙar kulawarsa a gare ni, duk da kuwa a cewar mu abota muke ba soyayya ba. Yana nuna mini pampering fiye da yadda Muhammad ke nuna mini. Yana maida ni tamkar jaririya haihuwar yau. Hakan ya sa na daɗa jin wani yanayi game da Kushan. Wata ƙaddararren rana Kushan ya ce mini yana son mu haɗu. Cikin murnata na amince, duk da kuwa a birnin zuciyata ina tsoro. Mun haɗu da Kushan da rana a Murtala Square, inda ya ɗauke ni a motarsa ya ce mu je yawo. A motar ne ya ta jana da hira da labarai masu dariya da sanya ni nishaɗi. Na riƙa jin ina ma Kushan ne mijin da zan aura. Ko da yake na san ko da ba ni da Muhammad, Kushan ba zai so ni ba, saboda shi ɗan gidan masu naira ne, ni kuma ɗiyar talakawa ce. Bayan mun yawata, ya wuce da mu restaurant muka ci abinci. Daga nan ya ce mu je mu huta a wani ɗan ƙaramin gida flat da mahaifinsa ya bashi. Ba tare da gardama ba na amince, don ji nake ba na son rabuwa da Kushan, yanda yake ya iya tattalin mace. Duk da gidan ƙarami ne amma ƙawatacce ne. Kushan ya bar ni a falo, ya ce bari ya je ya yi wanka. Na zauna ina kallon TV. 'Yan mintuna kaɗan ya dawo falon da.
Ɗaurin towel. Kallo ɗaya na masa na kau da kai. Ji na yi yanayin jikina yana neman sauyawa. A hankali ya taho yana murmushi. Taku ɗaya nasa faɗuwar gaba yake sani. Ya zauna manne da ni yanda ina iya jin danshin ruwan da ke jikinsa ga jikina. "Baby, ke ma za ki yi wankan ne?" Murmushin ƙarfin hali na yi na ce, "Haba dai, kai ma ka san wasa kake, ya za a yi na yi wanka a gidanka?" "Why not? We are only two. Mun yi yawo, mun je nan, mun je nan, kin yi datti over. Idan na barki kika tafi gida haka, gaskiya ban kyauta ba." Na ga alamar efa da gaske yake. Na noƙe wuya, ban san sanda Kushan ya sungume ni ba ya yi bathroom da ni. "Kushan, me kake yi ne haka? Kar ka manta fa mu ba muharrabai ba ne." Ya dakatar da ni. "Don't make me lose my temper. Ba abin da zan miki, wanka kawai zan miki." Hankali na ya matuƙar tashi, lalle yau na kamu. Kushan ya cire min kaya, ya mini wanka tas, ya mayar mini da kaya. Da farko hankali na ya tashi, amma daga baya hankali na ya kwanta saboda dalilai biyu: babu kowa sai mu kaɗai, kuma Kushan bai aikata komai da ni ba. Hasali ma bai ɗauki wannan a matsayin komai ba. In taƙaice miki Nur, haka Kushan ya riƙa rubata ta ina zuwa gidansa yana jana da wasanni. Tun ban saki jiki da shi ba har na saba. Daga ƙarshe ya koma ya kama hannuna ba sau ɗaya ba. Wannan bai taɓa ɗaga mini hankali ba sai yau, Nur. Nur ta yi shiru, zuwa wani lokaci ta ce, "Zan iya fahimtar ki Jamila, wannan abu ya zama izina a gare ki." Littafin Matar Soja kenan, kashi na biyu, kashi na uku na cikin zango na biyu. Cheers! Haka suka haɗa kofuna suka shanye drinks. Kushan ne da 'yan uwansa Shahnawaz, Suraj da Kamal. Suraj ne ya soma cewa, "Brother, how far? Har yanzu ina mamaki yadda ka bi umarnin yarinyar nan." Kushan ya yi murmushi, ya ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya cikin takama ya ce, "Saboda ina son ta." Kamal ya ce, "Na san idan aka saci zanin mahaukaciya za a rina, saboda the girl is so hot, kyawunta har yayi yawa." Kushan ya girgiza kai. "Ba kalan wannan ba, sanda nake ma wannan yarinyar daban yake, ji nake kamar dama na ɗau shekaru da dama ina son ta." Kamar yadda ita ma ta ce ta daɗe da tsanarka. Kushan ya murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, alaƙar da ke tsakaninmu tamkar ta shekaru aru-aru da suka gabata, alhali kuwa haɗuwar yau sai kawai. Da sannu ƙiyayyar da take mini za ta koma soyayya. Now we have to organize a party." "Which party, Kushan? Baka gajiya da party ko? You are so crazy." Mahaifin Kushan, wato Alhaji Sharif, ya faɗa a sanda yake gangarowa zuwa ƙasa. "Dad," Kushan ya faɗa cikin farin ciki. Ya tafi da gudu kamar ƙaramin yaro ya rungume babansa. "My dear Kushan, baka gajiya da party." Kushan ya ce, "Dad, idan har zan gaji da party, to zan gaji da kirana da ake Kushan. Dad, kai ka ambace ni da Kushan because I'm always happy since birth. Sunana Yusuf, amma sunan ya ɓata na zama Kushan. Life is a party and happiness is free." Alhaji Sharif ya sumbanci goshin Kushan ya ce, "You are right. Shi yasa tun da mahaifiyarka ta rasu na ji ba zan iya rayuwa da wata ƴa mace a matsayin matar aure ba, Kushan. Mahaifiyarka ka biyo. Your mom was always happy and wanted to make me happy. Ka maye gurbin mahaifiyarka a wajena. Although duk 'yan uwanka suna faranta mini, amma kai ne kaɗai ka biyo siffofi da halaye gaba ɗaya na mahaifiyarka. Ina fata Allah ya baka mata tamkar mahaifiyarka. Lots of love." Ya ƙara sumbatarsa, daga nan suka wuce don fara shirye-shiryen party. Lokacin da Nur ta koma gida, wanda yake gidan talakawa ne tamkar ya nasu Jamila, bayan ta gaishe da mahaifiyarta, kai tsaye ta wuce ɗakinsu don hutawa. Kiran Muhsin ne ya shigo wayarta, da sauri ta ɗaga. "Hello my dear." A ba yabo ba fallasa ya ce, "Kina ina yanzu?" "Ina gida." "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, ke dai na ce miki ki zo ko?" "Haba Muhsin, ya za ka ce lalle na zo yanzu? Baka tunanin gajiya a tare da ni?" Muhsin ya ce, "Ok, calm down, calm down, relax. Ki kwantar da hankalinki, sai Allah ya kai mu goben ko?" Nur ta lumshe ido ta ce, "For sure, Allah shi kai mu. Good night and lots of love." Kai. Ya kashe wayar tare da ƙyaƙyashewa da dariya. Kafin ya yi shiru ya ɗaure fuska ya ce, "Nur, Nur, baki da masaniyar sirrin ɓoye. Ko da na soki a haihuwar baya, na soki ne saboda wannan sirrin wanda aka haife ki da tambarinsa a bayanki. Cikin rashin sa'a Kushan ya kashe ni. A wannan karan da ke da Kushan ba ku san alaƙar mu ta haihuwar baya ba. Hasali ma ba ku san Kun yi rayuwa a baya ba. Ni ne kawai na san wannan sirrin. Idan har ya zamana za ku san da wannan sirrin, to sai kun je ƙauyen Mai Ƙurona a jihar Sokoto, kuma kun halarci wajen da rayuwarmu ta ƙare. Hakan ne kawai zai sa ku tuna da haihuwarku ta baya. Unfortunately, babu wani dalili da zai kai ku wannan ƙungurmin ƙauyen, saboda haka ni zan ci wasa. Ya sake ƙyalƙyacewa da dariya. A cikin dai littafin na mai suna Matar Soja, kashi na uku na cikin zango na biyu. Ko ki yarda ko kada ki yarda, akwai alamar tambaya a game da wannan tambarin tauraron da ke bayanki. Jikina yana bani wani ɓoyayyen al'amari ne mai girma. Salima ƙanwar Nur sai ta faɗa a yayin da ta ƙara ƙare ma bayan Nur kallo, inda tambarin wannan tauraron yake ɗan ƙarami kusa da wuyanta. Nur ta yi murmushi ta ce, "Salima kenan, idan da wani abin da yake representing da tuni ya bayyana. Ina ga kawai wannan tambarin is just a birthmark wanda wasu daga cikin mutane zaki ga ana haifuwarsu da birthmark." Salima ta ce, "Haka ne, Aunty Nur, kin san me?" "A'a, sai kin faɗa." "Jiya na yi mafarki wai ke da wannan saurayin Kushan kun yi aure." "Wa kenan?" "Kushan mana." Gaban Nur ya faɗi, jikinta ya kama rawa, ta ce a ranta, in har Salima ta yi mafarki lalle yana zama gaskiya, amma bana tsammanin sai da zai iya yiwuwa wannan mafarkin ya zama gaskiya. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da a ce Allah bai haɗa ni da Muhsin ba, babu yanda za a yi na so Kushan. Na tsane shi, ji na yi tsanar da na masa tamkar ta shekaru ne da dama. Nur ta balla ma Salima harara ta ce, "Allah ko? To Allah ya wadaran wannan mafarkin naki. Idan kuma kina yi ne don ki tsokane ni, wannan tsokanar ba za ta ja miki komai ba sai sulala. Ki je mana ki aure shi, kada ki ƙara mini wannan zancen banza." Salima ta gyaɗa kai ta ce, "Kushan bai kyauta ba, duk da cewa laifin Jamila ne, amma ai Kushan ne ya yaudare ta. Allah shi kyauta." Nur ta ce, "Ba na son ma tuna abubuwan da suka faru a wajen nan. Allah ya sa mu dace." Tana rufe baki suka ji kamar motsin tafiyar maciji. Salima da Nur suka tsaya da maganarsu. "Anti Nur, kin ji motsi?" "Na ji motsin kamar maciji." Suna dubawa wajen hundo suka gansa ya fasa kai. Salima ta buɗe baki za ta falla ihu, sai Nur ta yi saurin toshe mata baki. "Haba Salima, sai ki tsorata mutane mana. Macijin me?" Ta tashi ta je ta damƙo wuyan macijin. Macijin ya riƙa wutsilniya yana kamar zai sare ta, kafin kuma ya natsu, shi ma ya ƙura mata ido kamar yadda ta ƙura masa. Salima dai mutuwar zaune ta yi, tana cewa a ranta, "Me haka Nur take yi? Babu shakka yau ta mutu, kuma ya kashe ta, kaina zai dawo." Ta ci gaba da kallon su cikin tsoro. Nur da macijin kuwa ba su san tana yi ba, kallon kallo suke ma junansu.